Masu sauraro, mai ce ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Deen House kashi na 5. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Din ya yi tafiya shi da matarsa Nafisa. Ita kuma tana tsoro, ta ce a turo mata Bahijja. Mun ji inda Bahijja ta zo take cewa, "Kai, wai me yaya yake baki ne? Naga kwana 2 har wani glowing kike yi." In za mu ci gaba, kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku rinka mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Murmushi ta yi, suka zauna suna hirantawa. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a wannan gida. Zainab mamaki ke cika ta yadda ko a waya Din bai ƙara kiranta ba tun ranar da suka tafi, sai hotuna kawai da kullum yake tura mata nasa shi da matarsa a gurare mabambanta. Tun abin baya taɓa zuciyarta har ya kai ga ya fara. Babbar damuwar ko magana ta yi masa baya amsawa. Gashi daga sati 4 har an tafi wata 2 ba waya ba aike, dan ma ya wadata ta da kuɗi da kuma kayan abinci a gida. Ga lalura da ta sanya Zainab gaba, ga mugun zurfin ciki, ta ƙi faɗa wa su Umma, kuma ta ƙi bari Bahijja ta faɗa musu. Sai da Bahijja ta ga yau abin ya fi na kullum, sai juyi take yi kan tiles riƙe da ciki, sannan ta ɗaga waya ta kira Abba ta sanar da shi. Daga kasuwa Abba ya nufi gidan, ya ɗauke ta suka je asibiti, suka duba ta, tana da shigar ciki sosai. Abba ya yi farin ciki da wannan lamarin, ya yi ta gode wa Allah. Suka tafi gida ranar tare da Umma. Aiko suka yi ne suna tabbata kulawa, ita kuma kunya ta ƙi barinta ta saki. Sai yamma leƙe sannan suka tafi gida. Suna shiga gida kiransa ya shigo. Abin ya zame mata ma bako. Ta dai taushi zuciyarta, ta ɗaga suka gaisa kamar babu komai, har yana tambayar ta jikinta da kuma bebinsa. Ta yi masa shiru, ya yi murmushi ya ce, "Kullum ina son kiran ki fa, ayyuka sun min yawa, na gaji da zaman ƙasar nan. Cikin satin da nake saka ran dawowa mu raini unborn baby ɗin mu tare ko?" Ita dai ƙala bata ƙara ce da shi ba har ya gama zantukansa ya kashe wayar. Ita ma ta aje tata. Tun daga wannan rana sai da suka sake shafe wata 2 ba su yi magana ba. Ranar wata Litinin tana falo tana shan gwaiba, Bahijja na yi mata tsifa, suka ji an murɗa handle ɗin. Bahijja ke tambayar waye, bai ba ta amsa ba ya shigo. Ya shigo. Zainab ta miƙe da sauri cike da mamaki, shi ma kallon ta ya rinƙa yi. Ta rame sosai, sai hanci da idanu kawai. Ya ja fasali ya zauna, ya dubi Bahijja ya ce, "Wannan daga jinya ta tashi ne?" Da mugun mamaki Bahijja ta ce, "Au, dama baka sani ba?" Kallon ta yayi ya ce, "Ban san ba ta da lafiya ba." Cikin mamaki Bahijja ta ce, Ni kuwa fa na zaci Abba ya sanar da kai Zainab na da ciki, gashi har yayi kwari ma fa, laulayin da yanzu yayi sauƙi." Shafa sumar sai ya ce, "Au, haka ne fa, na manta wallahi. Sannu, ya jikin?" Ululun bakin ciki ne ya hana Zainab amsawa, sai ma barin gurin da ta yi ya rinka kiranta, ta yi masa banza ta shige ɗakinta. Bai wani damu da shigar ta ɗakin ba, ya miƙe ya ce, "Ga wannan, in ta fito ki bata, zan ɗan fita." Rusunawa ta yi ta karɓa ya fice daga gida. Ita ma ta fara shirye-shiryen barin gidan, amma ta sanya wa yayin nasa ayar tambaya. A ce ka tafi ka bar mace wata 4, ka dawo ba wani ɗauki ba lallashi, bare kuma shauƙin juna. Sai da ta gama shirin ta tsaf sannan ta shige ɗakin. Cike da mamaki Bahijja ta ce, "A wai dama ba bacci kika yi ba?" Lumshe idanunta ta tana ƙoƙarin mayar da hawayenta, ta ce, "Ban yi bacci ba. Ina yayi Din ne?" Bahijja a tausaye, dan tabbas kowace ce ma dole abin da ya mata ya daki zuciyarta. Bahijja ta ce, "Ya fita, wai zai je ya dawo, ya ma ba da kaya, ya ce in kin fito na baki kafin ya dawo din. To ni fa na shirya, tunda Allah ya nufe sa da waiwayowa, to zan tafi inda aka aro ni." Tashi zaune Zainab ta ce, "Tafiya kuma Bahijja? Dan Allah ki yi zaman ki, ina ganin ki fa kina ɗauke min kewa." Zaro idanu Bahijja ta ce, "Wa wannan boss ɗin mijin naki? Ba zan iya rayuwa a inuwarsa ba. Ke dai da Allah ya ɗorawa, ni kan dai kin ga tafiya ta." Juyawa ta ta nufi ƙofa. Zainab na kiranta amma ta yi mata banza, saboda ta sani in dai ta kula ta sai ta kashe mata jiki ta hana ta tafiya. Bata ji daɗin tafiyar Bahijja ba, sai dai babu mafita. Hakan nan ta tashi ta gyara gidan, ta sanya masa turare, ko ina ya ɗauki ƙanshi, sannan ta koma kicin ta ɗora abinci. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta gama komai, ta jere a dining, ta sake wanka, ta zauna a falo tana jiran shigowarsa, amma shiru har ta fara jin yunwa. Ta miƙe ta zuba abincinta tana turawa, sai ta ji shigowarsa, ta kuwa sauke ajiyar zuciya, ta zuba a ƙofa idanu. Ya buɗe ya shigo tare da sallama, ta amsa masa, ya nufe ta, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ya zauna a dining ɗin. Ta yi ƙasa da murya cikin girmamawa ta ce masa, Barka da shigowa. Ajiyar zuciya yayi ya ɗora kansa a saman dining ɗin, ya rage injin idanuwansa zuwa ƙanana. Ya ce, "Ina Bahijja?" "Ta tafi," ta faɗa ba tare da ta ɗago ta dube shi ba. Sake mayar da hankalinsa ya ga kallonta. Ta ja plate ɗin da ta haɗa masa abinci ta tura masa gabansa, ta ce, "Bismillah." Murmushi yayi sarai, ya san ba ta jure kallonsa, shi yasa ya kafe ta da idanu. Ya san dole za ta magantu, da haka ya samu damar cewa, "Zainab, ki haƙuri, na daɗe ban dawo ba ko?" Sai yanzu ta samu damar kallonsa. Yanayin kallon da take masa ne ya tabbatar masa da tana riƙe da shi a zuciyarta. Dole ya gyara zama ya ce, "Ban yi niyyar daɗewa ba haka, ban yi niyyar daɗewa haka ba. Abubuwa ne suka ɗan yawa har ya janyo hakan ba." Sai yanzu ta saki fuskarta, ta motsa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ai ka faɗa min, ai ka faɗa min, ka san da ke kullum muna waya ko?" Da sauri ya kalle ta. Iyakar saninsa bai san rana 2 da suka yi waya ba Zainab da Zainab ba. Ko ya ɗauki wayar ma zai kira ta, baya iyawa. Ya rasa dalili, sai dai kewarta da tunaninta ya dame shi. Ko lokacin da Abba ya sanar da shi tana da ciki, ƙarfin hali ya kawai ya kira ta, amma tsabar ta duba masa kala har faɗa masa take yi suna yin waya kullum. Sake ɗagowa ya zai mata magana, ya hange ta har ta buɗe ƙofar ɗakin ta ma ta shige. Bai yi nufin dakatar da ita ba, sai ma plate ɗin da ya ja ya fara cin abincin, yana dubawa ya baiwa yana yabawa da baiwan yarinyar wajen iya girki, har ta so ma tafi malamar tata, wato Umma. Tabbas kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ɗanɗanon abincin Najeriya daban ne da na kowace ƙasa. 'Yan Najeriya sun san darajar Magi a girki, kana ci yana ratsa kwanyarka, ba kamar sauran ƙasashe ba da sai dai ka ci kawai kamar abincin ma nasu dai a lalurance. Ya jima yana santin abincin har ƙarawa ya yi, sannan ya tashi ya shiga ɗakinsa, ya watsa ruwa, ya canza kaya, ya dawo falo yana yi yana kallon ƙofar fitowa daga ɗakunan, wai ko za ta fito, amma shiru. Shi dai haƙurinsa ƙarewa ya tashi ya nufi ɗakin, ya iske ta a kwance kan tiles da waya a hannunta tana dannawa. Da alamu abin da take yi ya ɗauke hankalinta sosai, tunda ya fahimci bata ma san ya shigo ba. Damar ƙare mata kallo ya samu, yana mamakin yadda ta rame, sai fuskarta ta yi wani kyau da haske, fatar na har wani glowing take yi, kirjinta ya ƙara cika sosai abinka da wanda yake a hannu. A nan da na yanayin sai fara sauyawa. Ya mayar da ƙofar ya murɗa mata key. Ta miƙe da sauri zaune, suka kalli juna, ta ce, "Ya haka?" Ƙarasowa ya zauna kusa da ita, ta kawar da kanta tare da mayar da hankalinta ga wayarta. Ya karɓa wayar tare da kashe ta, ya dafa kuncinsa biyu da hannunsa biyu ya ce, "Kin yi saving damuwa a ranki, kina son ki rama abin da ya faru. Kar ki zarge ni, ki cire ta a zuciyarki, mu zauna lafiya. Ni ne dai na tafi kuma gani na dawo." Banza ta bawa ajiyarsa. Ya yi murmushi ya ce, "Ko ki yi min dariya, ko ki yi min kuka, ko ki yi fushi da ni, ni ne dai haƙƙina nake nema." Ɗagowa dai ta ce, "Haƙƙi?" Jinjina mata kai yayi da ƙwarin gwiwa, ta ce, "A'a, wallahi ni baka da wani haƙƙi a jikina." Murmushi yayi ya ce, "Okay, to bari mu gani." Yana faɗin haka yayi kanta. Aiko ta miƙe da sauri, miƙewar da za ta yi maranta ta riƙe, ta yi ƙasa da sauri tare da ƙwallon ƙara. Ya nufe ta ya riƙo ta, ta ture shi tana dafe marar tata. Ya yi murmushi ya ce, "Za ki raina min wayo? Idan komai ya kammala sai mu je asibiti." Da wannan ya kinkime ta ya ɗora ta a gado. Tana ture shi tana kuka, amma ya yi mata banza, sai da ya abin da ya sa kansa sannan ya ƙyale ta. Zuwa lokacin ta galabaita. Daga ta da ya yi ya ga numfashinta yana sarƙewa, shine ya firgita shi. Ya tallafo wuyanta yana kiran sunanta. Ta buɗe idanunta a wahale ta dube shi, hawaye ya zubo mata a galabaice, ta ce, "Marata." Da sauri ya kai hannunsa mararta ta ya shafa, ya ji cikinta ya cure a ƙasan marar tata. Miƙewa ya shiga bathroom ya watsa ruwa, ya dawo ya ɗauke ta, ita ma ya wanke ta, ya sa mata kaya, suka fice daga gida. Asibitin su ya nufa. Tun kafin ya je ya kira ya sanar yana da mara lafiya. Suna zuwa aka duba ta, suka yi mata hoto, komai normal, suka bata magunguna, suka koma gida. Tun a hanya ta rinka kwarara amai har suka je gida. Gaba ɗaya ya cika da tausayinta. Ita kam wani lokacin ta cika gardama, da ta tsaya ai Da ta yi masa gamsasshen bayani, ai da ba zai taɓa ba, da ba zai taɓa ta ba. Amma ta miƙe za ta yi masa tsageranci. Da wannan suka shige gidan. Ranar ba su yi baccin kirki ba saboda ciwon maran da ya tafi ya dawo, haka yake ta yi mata. Washe gari kuma da ta ji dama suka fita tare, ya sauke ta a makaranta, shi kuma ya wuce ofis, shine ya dawo ya mayar da ita gida. Tun daga shiga gidan ta fahimci canji, ta dube shi ta ce, "Yaya Din, ka dawo gida ne?" Da mamaki ya dube ta ya ce, "A'a, ban dawo ba, kamar an shigo gidan nan ko?" Jinjina kai ta yi ta ce, "Ni ma haka na gani." Duba gidan ya shiga yi, ganin babu wata barna ya sa shi sauke ajiyar zuciya, ya ce, "Ba a ɗauki komai ba, to waye ya shigo?" Ita dai ta ma rasa bakin magana saboda kanta da yake juyawa. Ta lamshe idanunta tare da zubewa akan kujera. Ya matso ya ce, "Ya dai?" Iska ta furzar ta ce, "Wani irin duhu nake gani a idanuna fa, ina tunanin yunwa nake ji ne." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna muna subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana share novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi. Dariya ma kalmar nata ta bashi, wai tana tunanin wato bata ma tabbatar ba. Cire rigarsa yayi ya ce, "Ai ban ga ta zama ba, baby na na jin yunwa." A kasalance ta ce, "Ba komai nake iya ci ba fa, akwai doya da na soya da safe, zan iya cin ta yanzu da ruwan zafi." Jinjina kai yayi ya nufi kicin ɗin, ya haɗo mata kamar yadda ta ce, ta kuwa zauna ta ci sosai. Ya tsaya yana kallon ta. Doya da ƙwai mai sanyi a haɗa da ruwan Lipton, babu ko arzikin madara, lallai wannan kwaɗon sai lalurar ciki. Shi dai ko da kuɗi ya yi wannan haɗin a cikinsa sai ya yi amai, amma ita lafiyar Allah ta ci ta zauna. Tana gamawa ta miƙe ta kai kayan kicin. Juyowar da za ta yi ne ta ja baya da sauri tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," da ƙarfi cikin ƙaraji. Ba komai ne ya sanya ta razani ba sai ganin wata narkekiyar kunama baƙa ƙirin, ta fi girman rabin hannunta, maƙale cikin handle ɗin ƙofar. Ta danna ta ɗana ƙarinta tana neman wanda za ta harba. Aiko da mugun gudu ta kuma ja da baya ganin wata ta ƙara hudo tiles ɗin. Sai me, ba sai ta ta ko ina yana tsagewa suna fitowa ba. Aiko ta rinka tsalle-tsalle tana ihu. Kunamun suna ta nufowa inda take har ta rasa wurin fakewa ma saboda yawansu. Wata ta yi tsalle ta makale mata, aiko ta saki wani razanannen ihu tare da zubewa a gurin sumammiya. Duk ihun da take yi Din bai ji ba sai yanzu ya nufo kicin ɗin da gudu, yana zuwa ya ganta zuba a ƙasa. Da gudu ya ƙara sakare ta, ya fara aikin jijjiga ta, amma a banza, har sai da dabarar yayyafa mata ruwa ya zo. Aiko ya zo yayyafa mata ruwa, ta saki ajiyar zuciya. Can ta miƙe tana shirin tashi ta zuba da gudu ya riko ta ya ce, "Ke, me hakan ne?" Idanunta a rintse ta ce, "Wayyo yayi Din, za su kashe ni, yawa suka ƙara, wayyo kunamun duk sun cika kicin ɗin fa." Mamaki ya cika shi, ya jijjiga ta ya ce, "Ke Zainab, buɗe idanunki mana, babu komai fa a kicin ɗin nan." Sai lokacin ta samu ƙwarin gwiwar buɗe idanunta, ta kuwa faɗa jikinsa da sauri, ta rushe da kuka ta ce, "Din, me yake faruwa ne? Wallahi kunamu na gani fa, daga ɗaya suka yi ta ƙaruwa sai da kicin ɗin nan ya cika, har ma wata ta makale min a jikina." Rufe mata baki ya ce, "To shikenan, ya isa, firgici kawai kika samu, amma babu komai fa." Daga ta yi can suka koma falo, ya rinka yi mata tausa har bacci ya fara ɗaukar ta. Cikin baccin ta gashi tsaye da wuƙa a kanta, ya ɗaga zai dafa mata a ciki. Aiko ta yi wata zabura ta miƙe tana kiran sunansa. Ya riƙe ta da sauri. Ganin shi ne ta ce, "Me na yi maka zaka kashe ni? Don Allah kar ka kashe ni, wallahi ina wa mama na addu'a, ni kaɗai ta mutu ta bari." Rufe mata baki ya ce, "Oh God, Zainab, kina da aljanu ne?" A raunane ta dube shi ta ce, "Ni dai koma bulukiya ce a kaina, na roƙe ka kada ƙiyayya da ka fara ji ta sa ka kashe ni. Don Allah ya yi, idan ka gaji da ni ne kamar yadda ni gidan Abba, ba sai ka kashe ni ba, su suna sona." Tana faɗin haka ta rushe da kuka, ta samo ƙasa ta rinƙa yi masa magiya tana cewa, "Don Allah ya yi, don girman Allah kar ka kashe ni, ka bar ni da raina, ni sai na bar maka maganin, in magani na ne baka sanyi daga." Yadda take masa magiyar tana kuka tana roƙon shi, gaba ɗaya sai kansa ya kulle. To wannan kuma wani sabon salo ne Zainab ɗin take son zuwa da shi? Ɗazu ta ce kunama, yanzu kuma ta ce zai kashe ta. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce zaman aikin rarrashinta, har sai da ya tabbatar mata mafarki ne. Ai kuwa ƙin sake kwanciya ta ta zauna tana kallon sa. Ya tashi ya tafi sallan magrib, ita ma ta nufi ciki don yin alwala. Tana shiga ta mayar da ƙofar ta rufe, ta nufi bathroom ɗin da addu'a a bakinta, ta ɗauro alwala ta fito.
Tana fitowa ta ga hasken da ke ɗakin ya ɗauke, bata kawo komi ba domin ranta bata yi ta zata wuta aka ɗauke sai ya shigo ya jona musu injin ko kuma sola. Sai me, maimakon da wutan ta ɗauke ta ga duhun ya ci gaba da wanzuwa, ai sai kawai ta ga ɗakin ya yi wani jan haske. Cikin hasken ne kuma ta ga wata inuwa ta bayyana da ta kasa ganin ƙarshenta. Take tsoro ya kama ta, ta matsa baya da sauri, jikinta ya ɗauki rawa, bakinta ɗauke da duk addu'ar da ta zo bakinta. Hakan nan ta kama yi da sauri da sauri. Ta cikin wannan doguwar inuwar ta ga wani baƙin hayaƙi ya fito ya nufo ta. Ta rinƙa matsawa tana addu'a cike da tsoro da firgici, amma maimakon ta ga abin ya ragu sai ta ga yana ƙaruwa. Yanayin wani kanannaɗaɗɗen irin na maganin sauro ya yi sama, ai kafin ta ankara ya zagaye ta. Wata masifa yana zagaye ta, ta rinka jin ana matse ta tare da wani irin zut zut kamar ana zuƙar jininta. Haka ta ci gaba da kuka tana ta ƙoƙarin kwantar da kanta, amma ta kasa, har ƙarfinta ya gaza ta zube a gurin tana wani irin kakarin wahala. Daidai lokacin da ta gama ficewa daga hayyacinta, Ubangiji ya shigo da Din ɗin, ya nufi ɗakin nata yana kiran sunanta. Bai ji alamun za ta amsa ba, hakan ne ya sa shi shiga ɗakin ya ga duhu, ya ɗauki wayarsa ya haska, ya hange ta a zube a ƙasa. Da sauri ya kunna globe ɗin ya isa gare ta, sai wani nannaɗe jiki take tana mimmiƙewa cikin ɗimuwa da tashin hankali. Ya rinka girgiza ta, maimakon ta buɗe idanunta hakan bata samu ba, sai ma jini da ya ga ya soma fita ta baki da hancinta. Tsoro ne ya ƙara shigarsa, ya ɗaga ta cak ya fice da ita, ya sa ta a mota ya yi hanyar asibitinsu da ita. Da kansa ya fara bata taimakon gaggawa. Din ya shiga kiɗima da lamarin yarinya, ganin yadda aka yi mata wani wawa keken rami a gabar gwiwar hannunta, jini sai zuba yake yi, ga kuma ramin yayi zurfi sosai. Shi dai haka ya rinka bata kulawa. Ranar bata yi kwanan hayyaci ba, shi ma bai rintsa ba saboda zaburar da take yi. Sai asuba Allah ya taimake shi ta farka, ta yi miƙa tare da salati, ta buɗe idanuwanta a ɗan tsorace. Wannan inuwan da wata mata da ta caka mata farce a gaɓar hannu suna yi mata gizo. Ta zabura ta miƙe tare da fara karanto addu'o'in neman kariyar Ubangiji. Din da ke tsaye yana kallonta ya kira sunanta, ta buɗe idanunta suka kalli juna, ta ce, "Yaya, kai ne?" Ɗaga mata kai yayi ya ce, "Ni ne Zainab, me yake faruwa ne?" Ajiyar zuciya ta ta ɗago hannunta ya kama ya tashe da zaune, ya zauna a gefenta. Hakan ya bata damar kwantar da kanta a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Iyakar santa da ta bashi labari ta kasa, ko ta yi yunƙurin magana kasawa take yi. To shi ma bai matsa mata ba, amma ya ƙudurce a ransa zai rinƙa bibiyar ta don gano matsalar ta. Haka suka yi suka tashi suka koma gida. Tunda suka shiga kwanar unguwarsu gaban da ke faɗuwa har suka isa gidan. Ya yi fakin ya fito ya buɗe mata, ita ma ta fito suka nufi gidan. A ƙofar shiga falo ta ja baya da ƙarfi tare da fasa ƙara. Ta take za ta zura da gudu, ya bi ta suka zuba tsere. Da ƙyar ya kamo ta ya manna ta da jikinsa. Yanda ya ji jikinta na bari ya sa shi a mamaki ya rinka shafa bayanta tare da lalubar kunnenta, ya sanya harshensa a ciki yana tsotsa tare da hura mata iska. Can tsayin lokaci ya ji ta sauke ajiyar zuciya, ta sanya hannu ta maƙalƙale shi, ya ja numfashi tare da cewa, "Ƙanwata." Cikin sanyin murya ta ce, "Na'am." Janyewa ya sake kama hannun nata, ta turje, ya juyo ya kalle ta, ta noƙe kafaɗa ta ce, "Baƙin maciji ne ya cika bakin ƙofar kuma ya fasa kai fa, yaya Din, kar mu shiga." Murmushin tausayin da ya ce, "Babu komai Zainab, Allah ba zai bashi damar cutar da mu ba, zo mu je, kin ji?" Ba ta son yi masa gardama, shi yasa ta bi bayansa. Jin tana shirin juyawa ne ya tafi hannunta ya ɗaga ta cak ya shigar da ita falon ya ajiye a saman kujera. Wani abin mamaki, maimakon maciji ɗaya da ta gani ɗazu, yanzu sun zama biyu, kuma kowanne ya fasa kai ya zaro harshe waje. Gashi dai ya mayar da ƙofar falon ya yi mata ki, duk da haka bata daina ganin su ba, sun ma juyo da kawunan su. Ita dai duka tsorace take, saboda ko normal maciji ba ta ƙauna, mugun tsoronsa take ji, bare kuma wannan da ta lura ita kaɗai take ganin sa. Din iya.
Kwatancenta da nuna wa Din macizan, shi ya ce bai gansu ba. Ƙarshe sai haƙura ta yi da nuna masa, shi kuma ya shiga ɗaki ya ɗauko Ƙur'ani ya zo ya bata ɗaya, ya buɗe Suratul Baƙara ya fara karantawa, tana bin sa suna karatun tare. Amma fa har zuwa lokacin hankalinta yana kan waɗannan macizan. Maimakon da suka fara karatun su gudu, kawai sai ta ga sun fara aman wuta suna feso musu, amma wutar da ba ta zuwa gare su take mutuwa. An ɗauki lokaci a haka ta ji wata kururuwa mai kashe dodon kunne. Wannan karan ba ita kaɗai ta ji ba, shi ma ya ji. Duk ƙarar da ya ji ba ta kai yadda ta ji ba. Ya juyo ya kalle ta, ya zuba wa gurin da take kallo idanu. Ganin ta miƙe, shi ma ya miƙe ya ce, "Ina zaki? Me ya yi ƙara?" Nuna masa ƙofar shigowa falon ta, ta ce, "Sun kama da wuta ba, ka gani sai cin wuta suke yi." Murmushi yayi ya ce, "To ai alhamdulillah, kin ga sai su bar min ke ki sarara ko?" Ajiyar zuciya ta ta kama hannunsa ta ce, "Ka kai ni gidan Umma in zaka tafi ofis." Zaro idanu yayi ya ce, "Sabida gantali?" Idanunta ne ya kawo ruwa ta ce, "Wallahi tsoro nake ji ni kaɗai." Shafa cikin ta yayi ya ce, "Ba fa abin da zai same ki sai ikon Allah. Ki yi haƙuri ki saba rayuwa a gidanki, ya fi ki rinƙa yawon bin gidaje. Yanzu idan na kai ki gidan Umma kin yi ni to kwana fa, tunda dai kin san ba ke ɗaya gare ni ba ko?" Narkar da kai ta ce, "To shikenan, na haƙura, amma dai ina jin tsoro Allah ya yi ɗin." Kamo hannunta ya ce, "Bari na cire miki tsoron." Ta ƙwace da sauri tana girgiza masa kai ta ce, "A'a, zan ma daina ji, ba sai ka cire min ba." Numfashinta ne ya yi sama saboda rufe bakin bazatar da ya yi mata da nasa. Aiko suka zube a kujerar. Ya nutsa hannunsa a cikin sumarta, ya lumshe idanunsa yana hautsina ta tare da tsotsar lips ɗinta da salon da dole ta sakar masa jiki. Idanunta a limshe ta ji bakinsa a saman ƙirjinta, ta ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, ta tallafe kansa ta ce masa, "Ah, shi ya yi din." Janye bakinsa ya ƙarasa zuge zip na rigar nata, ya zuba lintsima lintsiman nonuwanta idanu sun ƙara cika sai ɗaukar idanu suke yi. Hannu ya kai yana mulmula saman nipples ɗinta, wani daɗi yana shigar ta, yanayin yana saukar mata da wata ni'imtaccen sinadari mai kashe jiki. Abin mace da miji ai sai Allah. Tuni Zainab ma ta manta da komai, ta sakan wa Dini jiki, suka faranta ran junansu. Duk da cewar iyakar santa da ta jure wa Din ɗin sosai ya fi ƙarfinta, wahala take sha a hannunsa kafin ya samu gamsuwar da yake buƙata. Yakan ɗauki dogon lokaci yana sukuwa kafin ya biya buƙatarsa. Ita kan bata da dogon zango, da wannan take yin laƙwas idan wani abu ya shiga tsakaninsu. Bayan komai ya kammala ne suka yi wanka, suka kwanta bacci suka yi mai daɗin gaske. Da yamma ya yi shirin tafiya gidan Nafisa. Ran Zainab bai so ba, haka ta raka shi har wajen motarsa. Ya yi kissing nata, ya dube ta yana murmushi ya ce, "Ki kula da kanki fa." Murmushi dai ta ce, "Kai ma ka kula da kanka." Dariya ya ce, "Zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina." Langaɓe kai tai ta ce, "Are you sure, yayi ɗin?" Ɗaga mata gira yayi ya shiga motar ya tayar, ya jima yana kallon ta sannan ya ja motar ya fita. Suna ɗaga wa juna hannu har ya fice daga gate ɗin. Ta rufe ta koma ciki tana murmushi, zuciyarta wasai. Ko ba komai kalma mai daɗi ma sadaka ce. Gyaran gidan ta yi tsaf sannan ta nufi ɗakinta ta sake wanka, ta ɗauro alwala, ta tayar da sallar la'asar. Ko da ta idar bata tashi a gurin ba, ta ɗauki littafin Bulugul Maram tana dubawa. Bayan ta duba abin da za ta duba, ta ɗauki Hisnul Muslim ta fara duba addu'o'i masu ƙarfin bawa jiki kariya. Tana cikin dubawar ne ta ji ana kwaɗa sallama a falon. Gaban ta yi wata muguwar faɗuwa, ta yi kasake. Can bayan kamar wucewar 2 minutes ta kuma tsinkayo muryar mace ta kuma kwaɗa sallama tare da cewa, "Ko babu kowa ne?" Miƙewa Zainab ta cikin firgici take tambayar kanta, to waye ya buɗe gidan ma bayan ta san ta yi masa key ta kulle ko ina? Sake kwaɗa sallamar da aka yi ne ya sa ta buɗe ƙofar ɗakin tana amsawa da muryar tsoro. Ta nufi falon, gabanta na faɗuwa na faɗuwa. Zuba matar da ke tsaye a falon idanu tai tana ƙare mata kallo ta baya. Tsoronta na ƙaruwa ganin ta sanye da baƙar doguwar riga har ƙasa, ko ƙafarta ba a gani, kanta da hijab shi ma baƙi. Cikin ƙinƙina Zainab ta ce, "Sannu." Juyowa matar ta yi, abin mamaki sai ta ga matashiyar budurwa fara kyakkyawa ta yi mata murmushi ta ce, "Yauwa, sannu, kina lafiya?" Ajiyar zuciya Zainab ta sauke ta ce, "Zauna mana." Guri ta samu ta zauna.
Ita ma ta zauna, suka gaisa, ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Kicin ta shiga, bata jima ba ta dawo ɗauke da lemuka da kuma cincin da nama a tire ta ajiye mata. Ta koma ta zubo mata abinci, ta kuma janyo center table ta ajiye, ta zauna tana murmushi, duk da har yanzu a tsorace take. Ta ce, "Sai dai ban gane ki ba, ashe a buɗe ma na bar ƙofar. Wallahi na yi tunanin na rufe, shi yasa da na ji sallamar na kasa amsawa saboda tsoro." Tunda ta fara magana wannan mata take kallonta har sai da ta rufe bakinta, sannan ta yi murmushi, ta ɗauki inibi ta kai bakinta, ta lamshe idanunta tare da cewa, "Ni suna na Shamsiya, ina zaune a nan bayan ku, da ni da duka dangina. Ina fatan ban zo miki da yanayi na firgitarwa ba." Ajiyar zuciya Zainab ta sauke ta ce, "A'a, kawai dai na yi mamakin yadda aka yi kika shigo gidan tare da zaɓata ki kawo min ziyara a wannan lokacin." Murmushin Shamsiya ta yi ta ce, "Gidanki a buɗe yake, ta ƙofa na shigo. Ziyara kuma kin san 'yan mata suna son su samu abokiyar shawara matar aure saboda su ƙaru da juna kafin nasu lokacin yayi." Jinjina kai Zainab ta yi, ita dai har yanzu bata gaskata cewa ƙofar gidanta a buɗe take ba. Hakan nan suka ci gaba da hira Shamsiya har Zainab ta saki jiki da ita. Ta saki jiki da ita. Ba ita ta shirya barin gidan ba sai 10:30. Shi ma gani ta yi Zainab tana ta hamma, ta miƙe ta ce, "To ƙawata, zan tafi, amma kafin na tafi, gobe za ki je makaranta da safe. Idan kin dawo za ki tarar da an yi miki barna a gidanki. Kada ki damu da barnar da za a yi, za a yi ta ne domin janye hankalinki ki faɗa tarko. Zainab, akwai tarin makiya a cikin rayuwarki. Na farko kin san su, matar mahaifinki ita ce ta saka rayuwarki gaba. Na yanzu ne baki sani ba, wanda yanayi da lokaci ba zai bani damar faɗa miki su ba a yanzu. Zainab, ni ba mutum bace ba kamar ki. Kamar yadda na faɗa miki, suna na Shamsiya. Ina tare da mahaifiyarki kafin mutuwarta. Na yi ƙoƙarin bata kariya, sai dai ƙarfina bai kai ba. Ajali ba shi da magani, saboda haka nake baki shawarar ki nutsu, ki kula da gabanki. Tsoro ne ya sake ziyartar Zainab jin Shamsiya ta ce ita ba mutum bace ba. Ta ja baya da sauri, abinda ya sa Shamsiya murmushi, ta buɗe hannunta, ta kai hannu ta kama hannun Zainab inda aka huda, ta barbaɗa mata wani magani. Ta saki hannun, ta yi wa Zainab murmushi, ta ɓace ɓat, abinda ya sa Zainab razana da ƙara ja da baya da sauri tana dube-dube. Babu alamun wani mutum ya taɓa wanzuwa a gurin bayan ita. Ai kuwa tsabar tsoro bata san sanda fitsari ya ƙwace mata ba, tunda da can ma Ubangiji ya yi ta da mugun tsoro, bare yanzu da abubuwa suke ta zuwar mata saɓanin tunaninta. Ta fi awa a tsaye ta kasa motsawa daga inda take a tsayen nan, har sai da ta ji wayarta tana ringing, sannan kamar mai fasasshen kwai a ciki ta matsa ta ɗauka. Ganin lambar Yayidin ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta kara a kunnenta, amma sai ta kasa magana. Sai shi ne ya ce, "Sarkin tsoro, na yi tunanin fa kin yi bacci." Numfashi ta sauke ba tare da ta iya cewa komai ba. Ita kam bata ma san ta inda za ta yi masa bayani ba, sai ma mutum ya ga kamar ƙarya kake yi masa ba. "Zainab, ƙalau kike kuwa?" ya faɗa lokacin da ya ji maganarsa ta yi tsayi babu amsa. Sake aje fasali dai ta ce, "Yanzu sai jibi za ka dawo gidan nan yayi dai? Ni kam wallahi ina jin tsoro fa, kar wani abu ya same ni." Katse ta yi da cewa, "To ya aka yi? Wani abu ya faru ne bayan tahowata?" Ta buɗe baki za ta yi masa bayani, kawai daga haske ya keto ta windo na falon ya nufo ta. Ai kuwa ta saki ƙara ganin fuskar zaki a cikin wannan hasken. Ta kwasa da gudu ta fice daga falon. Maimakon hasken ya barta, sai ta ga yana ta binta, tana gudu yana gudu. Abin mamaki, tana zuwa ta iske ƙofar gidan a buɗe. Bata yi wata wata ba ta fice daga gidan tana cin uban gudu. Dama ga unguwar sabuwa. Dini kuwa yana jin ta saki ƙarar ya miƙe da sauri ya fito. Nafisa tana kiran shi amma bai ko juya ba, sai cewa da ya yi mata, Zainab ce take tsorata ba. Taɓa baki ta ta koma ta zauna ta ci gaba da kallonta. A ranta tana cewa, ai tukunna ma gudu yake yi sosai saboda ransa ya faɗa masa za ta iya ficewa. Aiko kamar yadda ya zata, tun daga nesa ya hango mace tana cin uban gudu tana waiwaye a titin unguwar. Hakan ya sa shi rage gudun da yake yi. Cikin tashin hankali ya yi fakin, ya fito, ya tare ta, ya rungume ta, ta zube a jikinsa cikin gushewar hayyaci, abinda ya janyo ɗaiɗaikun mutanen da ke gurin suka taru Ya sunkuce da ya saka ta a mota. Ɗaya cikin mutanen ya ce, "Ya daga ganin baiwar Allah zaka sanya ta a mota? Kana da alaƙa da ita ne?" Ajiyar zuciya ya yi, ba burinsa tsayawa ɓata lokaci ba, sai dai bai isa ya bar gurin nan ba in dai bai yi musu bayani ba. Hakan ne yasa ya zuge clock na agogonsa ya nuna musu wani ƙaramin hotonsa da ita da ke jikin agogon, ya ce, "Ƙanwata ce kuma matata, gidanmu yana nan ƙasa kaɗan. Ina tunanin shaiɗanu ne suka shafe ta ko kuma firgita ta aka yi a gidan, shi yasa ta fito." 'Yan son ganin ƙwaƙwaf sai da suka ƙarewa hoton kallo, sannan suka kalli Zainab suka tabbatar da ita ce, sannan suka yi masa fatan samun sauƙi. Wani dattijo a gurin ya ce, "In dai shafar aljanu ce, ka kai ta gurin malam mai alfadari, insha Allahu ko na ture ko na maita ko 'yan iskan gari masu burin wahalar da bil'adama, dukkan nau'in wata iska sai ta barta da yardar Allah." Din bai bawa maganar wannan mutumin mahimmanci ba, ya yi masa dai godiya tare da karɓar lambar wayansa, ya ja motar suka tafi. Bai nufi gidan da ita ba, gidan Umma ya wuce da ita. Su Umma har sun rufe gidansu suka ji ana bugawa. Abba ya taso ya tambaya wane ne. Dini ya ce, "Abba, buɗe, Shamsu ne." Buɗewa Abba ya yi. Ganin sa rungume da Zainab ya sa Abba cewa, "Ya subhanallah, babu lafiya ne?" Sai da ya kwantar da ita ya ce, "Wallahi Abba, tun da na dawo take ta firgici." Nan da ya kwashe komai ya faɗa musu. Sosai Abba ya yi mamaki, ya kuwa rinka yi masa faɗa. Shi dai bai ce komai ba. Nan Abba ya ce, "Ka je kawai ita ka barta a nan zuwa safiya mu ga abin da ya dace a yi mata tukunna." Tun masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin maɗa a kashi na shida. Taku Muhibbat, na gode. Kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV, sannan ku ringa mana sharing novels ɗinmu domin ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku wasu novels ɗin masu daɗi.